Mara kunya ya more. Wato shehin kwarkwata. Kaji kuma yanzu abin da ya ce? Kaga ai ya ce ba inda aka ce ana ce ma wani alaihi salamu in ba annabi ba ne ko? Da aka zaro kuma a cikin Sahih Bukhari aka gwada mashi aka ce ga wurin, sai ya ce to ai ba wanda baya kuskure, dan haka Imam Bukhari nan kuskure ne yayi. To yanzu ya canza kuma bayan magana kuskure ne ya ce a'a, masu firintin ne wajen bugawa suke yin kuskure, suke karawa. Can masu yin firintin can maɗaba injin da ke bugawa, ya ce nan ne ake samun ƙari. Bari ka ji. Wallahi lazi la ilaha illa kai mara kunya amore.
Ya ji daɗi.
Eh, mara kunya ya ji daɗin shi. Caye wai kuskuren da ake samu wai masu bugawa ne wajen madaba'a, to in sun zo bugawa sai su samu kuskure sai su ƙara wannan abu. To in ko ya zama haka ne ana ƙara wani abubuwa, duk hadisan nan da kuke cewa iyayen annabi na wuta fitsarin tsaye, duk wajen bugu ne ake ƙara.
Haka yake, ƙwarai ko.
Dole a zo a ciccire su, duk wurin bugu aka ƙara su. Ina fata an gane. Bari ka ji alaramma, saurara ka ji.
Ya ce ana faɗa. To amma akwai wani abu da suke yi, sai su ɗauko Sahihul Bukhari sai su buɗe. Ai a Sahihul Bukhari ma gashi duk inda Imam Bukhari ya faɗi sunan Sayyidina Ali sai ya ce alaihi salam. Ƙarya ne, ɗan printing press ne suke bugawa.
Mara kunya ya more. Wai masu firintin ne suke karawa. Kenan yanzu ka yadda Allah bai ba Bukhari kariya ba, kamar yadda Abubakar Gumi ya taɓa faɗa dama. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce ana iya a ƙara.
Kwarai kuwa.
Ko kun manta ya faɗa ne?
Ya faɗi.
Bari a tuna muku shi ma mana.
Kuma gargaɗi liman kafara bihi bin nari. Kun gani Qur'ani ɗaya kai alƙawarin tsarewa, ba ai alƙawarin tsare Bukhari ba. Da Muslim da saura ba ai alƙawarin tsare su ba. Yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullum. Ku ta ku yi ta bincike.
Ya ji magana. Ya ce ku je ku yi ta bincike. To yanzu kaga yanzu misali da aka rutse shi, kai ban ga ranar da zai tuba wannan ba.
A'a, ba zai tuba ba.
Ka san dalili? Saboda cewa yayi fa babu wurin inda ake ce ma Ali alaihi salam. Ba inda za a ce ma Aliyu a ce mai alaihi salam, ya ce babu wurin. Sai aka ɗauko Bukhari aka ce ga wurin mana ana faɗa gashi a cikin Bukhari. Sai ya ce to Bukharin ai ba masumi ba ne, yana iya yin wannan kuskuren. Yayi kuskure ne. To da aka nuna mashi illa cewa Bukhari yayi kuskure, illa ce katuwa a wurin su. Tunda sun ce ai bai duk abin da ya faɗa gaskiya ne.
Ƙwarai ko.
To sai muka ce yanzu kun yadda yana kuskure kenan, sai suka ce a'a kuma. Sai dawo ya ce can wurin bugu ne ake karawa.
Kuma wasu arna ne masu bugun nan.
Eh, to wai abin da ma nake mamaki shi yanzu Alqur'ani duk ayar da ka sani ba an san adadinta ba, an san yadda take.
Ƙwarai ko.
To ya za a bugo abu kuma a ce injin ya riƙa ƙara kalmomi?
Bai yiwa.
Kuma shi fa dukkan malaman tsangaya in tabbatar maku, karanta mana da Suratu Maryama. Suratu Maryama ya ce
سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية.
Ku malaman tsangaya sai dai ku daina cewa Suratu Maryama alaiha salamu. Annabi ya ce? Ana annabi ya mace?
A'a.
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى.
Kaji mana, Allah ce in dai annabi ne to namiji ne. To ita Maryam ba annabi ya bace. Gashi ku malaman tsangaya yanzu da ku da shi sai ku je ku fafata mu ga yadda za a yi. Suratu Maryama alaiha salamu.
Tabbas.
Ina fata an gane, kuma ba annabi ya bace. Kai mara kunya. Ga hadisai ma da suke magana sallama cewa in aka haɗu da kai ka ce mutum assalamu alaikum, shi ma ce maka wa alaikum assalam. Wa iza huyitum bi tahiyyatin ga
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Ji magana fa. To ni abin da nake so in tambaya shine, shi yanzu kai ba Allah da Allah wai shi zaka tuba?
Ƙwarai ko.
Yaushe zaka tuba? Kawai da an datse kana ya zama ba mafita sai ka dawo ka ce ka fasa. Can ma in aka bi kuma aka matse ka ya zama ba mafita, nan ma sai ka ce ka fasa. Kai ba za ka tuba ba kenan.
Bai tuba.
Tunda cewa kai fa babu kwata-kwata, sai muka buɗo muka ce maka gashi alaihi salam ana faɗi mana gashi a Bukhari kuma. Sai ka ce a'a, to ai zai iya yin kuskure saboda mutane suna faɗa, shi ma zai iya wannan kuskuren. A'a, muka ce kai ka kai ka kai Bukhari ne yau ka ce cewa yayi kuskure, sai ce a'a ba shi ya kuskuren ba, masu bugu ne ke kara. Kai mara kunya ya more duniya, ban ga wanda ya more ba kamar mara kunya.
Qur'ani shi ba taɓa mai ƙarin ba.
Shi Qur'ani gashi duk ayoyin da suke haka suke, amma a ci gaba da bugawa ana saidawa, duk a cikin su ne suke ta wannan ƙarin. To in dai kau ƙari ne masu firintin ke yi wajen bugawa, to.
Duk hadisan nan da suka taɓa mutuncin manzon Allah da na ta'addanci, wallahi ƙari ne.
Ƙwarai ko.
Masu firintin ɗin ne ke ƙarawa. Hadisin nan na fitsarin tsaye, masu firintin suka ƙara shi. Hadisin da aka ce iyayen annabi na wuta, shi ma masu firintin ne suka ƙara shi. Maza ku yi ƙoƙari ku cire shi.
Ƙwarai ko.
Sannan hadisan nan na kwarkwata su ma kaf da ka hiddo ka dage akan su kwanaki, maza a cire su, su ma masu firintin ne suka ƙara shi. Duk wani abu da ka ji ya taɓa mutuncin manzo Allah, ko ya kawo ta'addanci, ko kuma ya kawo warware ayoyin Qur'ani, ga baki ɗaya masu firintin ne to suka ƙara. Tunda ka ce masu firintin na ƙarawa, ai gara ma da kawai mana da kai. Ashe Allah bai ba wannan abu kariya ba.
Haka yake.
Mun ji daɗin wannan bayani.
Ƙwarai ko.
Ashe duk masu firintin ke wannan sharri, kai kuma ka ɗauko ka tsaya kiki kaka. Kuma nan fa girmama Sayyidina Ali aka yi, aka ce alaihi salam, shine ya murji idon shi ya ce wallahi bai yiwa. Can kuma ca aka yi an yi fitsarin tsaye, shi kuma ya dage ya ce wallahi tallahi an yi.
Ƙwarai ko.
Kai ka taɓa ganin jajirce irin wannan kan bata? Kuma bari za mu mangare shi nan gaba ko wata magana.
Na'am.
Eh, yanzu mu saurara mashi ya ɗan huta. Mu saurara mashi ya lumfasa, ka san dai ana sa imani.
Gaskiya ne.
Abubuwan na fata an gane. Musamman garu.
Sun mangaru.
Sun mangaru ko?
Alhamdulillah.